Suka sa su gaba wai za a musu hoto tare. Mufida ta ki tsayawa. Jabir ya ce, "Dan Allah ka rarrashi amaryar nan taka ayi hoton nan." Ammar ya ɗanyi ƙasa da muryar sai ce, "Wai ba za ki yi shiru ba? Kukan me kike haka? Waye ya ce kice kina son auren? Ki daina wannan kukan ko a fasa hoton. Maza goge hawayen nan." Abokan Amar sai ihu suke suna, "Kun ga wani salon soyayya?" Mufida tana kuka amma ta zumbura baki daidai kunnen Ammar ta ce, "Ka bani hankicif in goge." "Ba zan bayar ba, in ba za ki daina ba ki ta yi." "Wallahi in baka ban ba da babbar rigar ka zan goge." Da sauri ya ɗago ya kalle ta, babbar rigar ta fara kal ta sha aiki, amma ta ce da ita za ta goge hawaye. Yanayin kallon da ya mata ne kamar na soyayya. Aka dinga ɗaukar su hoto. "Ka bani mana, Allah zan goge da rigar ka." Girgiza kai yayi, baya son yayi wani abu da zai nuna rashin kyautawa a gaban mutane, amma tabbas ya san za ta aikata abin da ta ce din. Ya ɗauko hankicif ya miƙa mata, ta karɓa ta goge hawayen fuskarta. Hankicif ɗin sai tashin ƙamshin turaren Ammar yake. Shi dai Faruk ji yake ina ma shi ya samu damar da Ammar ya samu. Yarinya karama ga ta mai kyau ga shagwaɓa, abin da yake matuƙar burge shi da mace kenan, ya samu mace shagwababbiya. Nan ma aka dinga surutu, 'yan matan layin su Mufida da suke ji da kansu suka yi ta gulma. Wata ta ce, "Taɓijan, wannan yarinya ya za ta yi da wannan mutumin? Ai yayi mata girma, kalle ta 'yar mai tsitsiya da ita, ji shi a murɗe kamar ɗan dambe." Ɗayar ta ce, "Ke amma wallahi ya haɗu, kuni na samu wannan aurensa zan yi, wallahi yana da kyau. Wannan bai yi kalar auren 'yan mitsitsiyar yarinya ba, amma sai wani cin magani yake, ko fara'ar kirki baya yi, kamar wanda aka yi wa auren dole. Ke wallahi da na gan shi lokacin da yake zuwa zance, ni zan yi ƙoƙari in cusa kaina, amma wannan ai da irin mu ya dace, ba wannan fitsararriyar ba." Ɗaya ta ce, "Allah ya kiyaye in aure mai NAPEP, na fi ƙarfin nan." "A'a wallahi ni ban fi ƙarfi ba, ba ga ma a zaune a layi ba, ita kuma ta yi wub da mai NAPEP ɗin. Wallahi in dai zan ci in sha na samu kamar wannan tafiya zan yi, ga mu a zaune, ai yarinyar da aka haifa a gaban mu ta shige muna zaune." Haka suka ci gaba da surutansu da gulmace-gulmace. Haka aka gama shagalin biki a wurin ranar, amma uwar gayya kanta har ciwo yake saboda kuka. Bayan magariba motocin ɗaukar amarya suka zo, maƙota suka dinga cika motocin nan suna tafiya, za su je su ga uwar daka, su je ganin gidan Mufida. Kusan duk an watse, Mufida ake jira a tafi da ita, amma ta makale a jikin mama tana ta kuka. Mama ta aurar da yara mata, amma ba ta taɓa zub da hawaye don ta aurar da ya ba sai wannan karan. Tana cikin yi wa auta nasiha, Mufida ta kankame ta tana kuka. Kawai sai mama ita ma ta hau kukan. Duk faɗan da suke yi da Mufida, tana matuƙar ƙaunar ‘'yar tata. Suka rungume juna suna kuka. Yayan Mufida ya shigo ya ce, "Mama, dan Allah ki daina kukan nan, ki ƙyale yarinyar nan a kai ta ɗakin ta. Tunda suka gwasa wura na mota ita suke jira, amma kin kankame ta kuna kuka. Haba mama, ba ki taɓa kuka dan zaki aurar da ya ba sai Mufida?" Sai Anti Murja suka yi ta yi wa mama mita sosai, mama ta ƙi saurara, ta ƙara rungume auta. Sai da baba ya zo da kansa ya zauna ya ƙara yi wa Mufida nasiha mai ratsa zuciya, sannan ya ce da tashi ta tafi a rakata. Amma Mufida ta mursisi ta sake hayewa kan gado bayan mama tana kuka. Mama ji take kamar ta ce a ƙyale mata yarta. Mufida ta yi kankanta da fara fuskantar ƙalubalen da ke cikin rayuwar aure, amma tana mata addu'a Allah ya sa Amar ya riƙe ta amana. Baba ne ya ce, "Yake auta. Auta na zo da kaina zan raka ki ɗakin ki, duk yayyanki ba wadda na raka, amma dole in raka auta ta mu je." Baba ya sa hannu ya kamo na auta, ta sauko daga kan gadon amma ta riƙe hannun mama. Shi kansa baba daurewa yake yadda suke kuka, gaba ɗaya jikinsa yayi sanyi. Baba ya ce, "Sara, dan Allah ki yi haƙuri, ki mata fatan alkhairi." Mama ta goge hawayenta ta ce, "Yi shiru auta na, kin ji, ki yi haƙuri, haka dama rayuwar ƴa mace take. Ki dai ki riƙe nasihohi da muka yi miki, za ki zauna lafiya da kowa a rayuwa insha Allah. Je ki auta na, Allah ya ba da sa'a, Allah ya sanya alkhairi, ya sa gidan zaman ki ne. Allah ya sanya alkhairi da haske a rayuwar aurenki, Allah ya ba da sa'a." Da ƙyar Mufida ta sake mama, baba ya riƙe hannunta ya sa ta a mota ya tafi kai autarsa da kansa ɗakin miji. Amar ya kammala shiryawa sai zuba ƙamshi yake. Abokansa na waje suna jiransa. Gidan sa Ammar wasu duk sun tafi gidan amarya, yayin da wasu ke ƙarasa wanke-wanke da gyaran gida. Ammar ya shiga ɗakin abban sai tarar da shi zaune da shi da ummansa. Ya je ya durƙusa gabansa ya ce, "Abba, zan tafi." Abba ya murmushi ya ce, "Ango, ka sha ƙamshi. Ubangiji Allah ya sanya alkhairi ya baku zaman lafiya. Dan Allah dan Annabi Ammar, yadda suka baka ƴar cikin mutunci ka girmama masu yarinya, ka kula da ita, ka sauke dukkanin haƙoƙinta da ke wuyanka, ka rage wannan zafin zuciyar naka da izza da wannan yawan faɗan naka. Kaga yarinya ce ƙarama, ka kula da ita Ammar." Ammar ya jinjina kai ya ce, "Insha Allah Abba." Umma ta ce, "To Ammar, duk abin da zan gaya maka na riga na faɗa maka a baya, kuma mahaifinka ma ya gaya maka. Yarinya nan da iyayenta sun mana halacci, ka ji tsoron Allah ka riƙe masu yarinyar su amana. Sannan ka tuna kai ma akwai ƴan uwanka mata da ke aure a gidan wasu. Idan ka musguna wa ƴar wasu to tabbas kai ma za a musguna ma naka. Ka riƙe ta da amana sannan kuma ka yi haƙuri.
Ka yi haƙuri, rayuwar aure gaba ɗayanta haƙuri ce. Allah ya baku zaman lafiya. Amma kasa cewa komai yayi, a hankali ya ce, Abba, a zaman mu da ku na san ba za a rasa abubuwa marasa daɗi da na yi muku ba. Ina roƙon afuwar ku. Abba ya ce, ani dama matsala ta da kai ɗaya, rashin aure ga miskilancinka. Amma duk wannan ba komai ba ne akan tarin alkhairanka a gare mu. Mun yafe maka, Allah ya yi maka albarka. Ya amsa da amin. Sannan ya miƙe jiki a sanye ya fito tsakar gida. Sauran 'yan biki suka dinga masa kuɗa suna masa fatan alkhairi. Wasu har sun je sun ga gidan sun dawo. Yayarsa Maryam wadda ita yake bi ta ja shi gefe ta ce, to dan uwana, ina maka fatan alkhairi. Allah ya sanya albarka ya sa an yi kenan. Sannan abin da nake so in gaya maka shine ka kula sosai. Kar ka fifita matarka akan iyayenka, sannan kar ka fifita bukatun mu ƴan uwanka akan na matarka. Mu a gidan mazajen mu muke, duk wadda ta zo maka da buƙatar ta in dai ba ta da wani muhimmanci ka ƙyale namu buƙatar ka sauke haƙƙin matarka, dan Allah zai tambaye ka akan amanar da ka ɗauko. Sannan amma tsakaninka da iyayenka da mu ƴan uwanka daban, tsakaninka da matarka daban. Don haka ka yi wa matarka abu ba lallai sai mun sani ba, haka dan ka yi wa iyayenka abu ba sai lallai ta sani ba, haka zai toshe kafar samun matsala. Sannan ka san auren nan naka yana da maƙiya musamman a gurin bikin nan na ƙara gani. Ka san yaya Jidda ba ta son auren nan. Sannan kar ka manta, ko kuma in baka sani ba yanzu in gaya maka, Fa'izar Kawu Bala tana ɗaya daga cikin masu ƙaunarka. Ƙiri-ƙiri take nuna adawarta tare da kushe auren nan. Don haka sai ka kula sosai. Allah ya baku zaman lafiya ƙanina. Mamaki ne kama Ammar sosai. Wai Fa'iza yarinyar da ko gaisawar kirki ba sa yi a ce ita ke son sa. Da yake duk cikin ƴan uwansa yana jituwa da Maryam sosai, don haka ya ce, shikenan sai ya da Maryam. Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya huta gajiya. Ya gaba tana ɗaga masa hannu. Yana fita nan ma abokansa suka dinga tsokanarsa, daga nan suka hau abin hawa zuwa gidan Ammar. Mutane kusan duk an watse suka je suka tarar da Mufida da mahaifinta yana jiran isowar Ammar. Suna ganin mahaifin Mufida suka natsu suka daina wannan rawar kan da suke. Suka nemi guri suka zauna. Ammar da Mufida na gaban baba, baba ya musu addu'a da nasihohi irin na dattawa. Ya kama hannun Ammar ya sa Mufida a ciki ya ce, Ammar ga amanar autana nan. A yi haƙuri da halinta, yarinya ce ƙarama, tana da tarbiyya daidai gwargwado, amma akwai yarinta. Mufida ga mijinki nan, ki kula da amanar aurenki banda rashin ji. Kin ji autar baba? Jinjina masa kai ta tana goge hawaye. Baba ya ce Allah ya baku zaman lafiya. Yana gama faɗin haka ya miƙe zai tafi, yana jiyo kukan auta amma yayi waje. Yana jin babu daɗi a ransa, yana jin rabuwa da autarsa har cikin ransa. Aminu ya ce haba Mufida, burinki ya cika, yayan Ammar ɗinki ya zama naki, me na kuka kuma? Faruk ya ce ai da alama wannan amaryar shagwababbiya ce, Ammar zaka sha darufa. Jabir ya katse hirar ta hanyar yi masu fatan alkhairi, suka miƙe za su tafi. Ammar ya masa rakiya suka yi sallama. Faruk ya ce to oga Ammar, a bita a sanadi, yarinya ce karama. Haushi ya fara kama Ammar akan wannan zakewar da Faruk yake, amma ya basar suka yi sallama suka tafi. Yayin da Ammar ya rufe ƙofa ya dawo. Tana nan zaune inda ya barta tana ta goge hawaye. Tsayawa Ammar yana kallon Mufida don bai san ta inda zai fara ba. Kamar shi a ce wannan 'yar yarinyar ce matarsa, wannan sunan yayi aure ne kawai, amma shi da wanda bai ba duk ɗaya ne. Ke ba kya gajiya da wannan kukan ne? Sai kanki ya ciwo? Shiru ta yi masa ta ci gaba da goge hawayenta har da shashsheka. Tsaki ya ce sai ki ta yi, ai in kin gaji ko kin gama ga leda nan ki ɗauka, kaza ce a ciki. Yana gama faɗin haka ya wuce ɗaya daga cikin ɗakunan da ke cikin falon. Ya je ya rage kayan da ke jikinsa, ya watsa ruwa, ya canza wasu kayan.
Fitowa falo ya da niyyar ya kashe fitilar falon. Kawai ya tarar da Mufida inda ya bar ta bacci ya ɗauke ta. Girgiza kai kawai yayi tare da jan tsaki. Ita wannan yarinyar banda yarinta ma har da taurin kai na damunta. Ya ƙarasa inda take ya ce ke ke, amma san bata san me yake yi ba. Hannu yasa ya bubbugi jikin kujerar da take jiki, amma bata motsa ba, sai ma ajiyar zuciyar ta sauke alamar baccin ta yayi nisa. Hannu yasa ya ɗago ta amma baccin ta take yi, ba shi da zaɓi illa ya ɗauke ta zuwa ɗaya ɗakin da yake gado biyu aka yi mata. Ya sa hannu ya ɗauke ta kamar wata 'yar shila, sai wani irin ƙamshin turare take zubawa. Yana zuwa ya shimfiɗe ta akan gadon ya tsaya ɗan zuba mata ido. Fuskar ta ta kumbura saboda kuka. Ya zare mata mayafin jikinta tare da gyara mata kwanciya. Idan ta tare da gyara mata kwanciya, idan sai ya sauka akan zarazaran yatsunta da suka sha adon lalle ja da baki. Zuba mata ido na wani ɗan lokaci yana taƙa abubuwa daban-daban a ransa. Sannan ya miƙe ya kashe mata fitila ya tafi ɗayan ɗakin. Mama kam kasa bacci tai, tana ta tunanin koya za ta kaya wa autarta, wani hali take ciki, kasancewar wannan ce ranar ta farko a gidan miji. Baba gaba ɗaya ta kasa sukuni, bacci kam sai ɓarawo ne ya ɗauke ta.
Kira-kiran sallah ne ya sa Mufida farkawa, tana tunanin koya aka yi ta dawo nan. Oho, ita dai ta san a falo take tana bacci. Amar ya je da niyyar ya tashe ta sallah, ya ji motsinta a toilet. Alamun ta tashi, don haka ya fice masallaci. Tunda Mufida ta koma bacci bayan asuba ba ta farka ba sai bayan ƙarfe 9. Ta farka da wani irin ciwon kai saboda kukan da ta yi. A hankali ta miƙe ta dudduba cikin kayanta, ta ɗauko brush da toothpaste ta yi brush. Toilet ɗinta da famfon ruwa, don haka ta yi wanka ta saka wasu kayan. Yunwa take ji sosai, ga kanta yana ciwo, haka ta buɗe ƙofar ɗakin ta fito. Amma ta hanga zaune akan three-seater yana danna wayarsa. A hankali ta fara takowa inda yake, ya ɗan ɗaga kai ya kalle ta. Ta ɗan rame ga idonta a kumbure saboda haka kukan da ta yi. Ta ƙaraso inda yake ta zauna a kusa da ƙafafuwansa ta ce, "Yaya Ammar, ina kwana?" "Lafiya ƙalau uwar kuka." Ya amsa mata yana danna wayar. Ɗan ɗaga kai sai ta kalle shi, ta sauke kanta ƙasa tana wasa da yatsun hannunta. Shiru ne ya ratsa na wani ɗan lokaci. Cikin shagwaɓa ta ce, "Ni fa yunwa nake ji." Ammar ya ce, "Ai na ɗauka ba kya ci ne. Je kicin ki duba." Ta miƙe ta tafi kicin ɗin. Tana zuwa ta tarar da kayan ci har ruwan zafi ya dafa. Ba ta yi wata wata ba ta haɗo ti ta dawo falo. Ta zauna tana yin break ɗinta. Ta kalli Ammar ta ce, "Yaya Ammar ɗina, ka yi breakfast kuwa?" Kallonta ya ce, "Ke ki ci naki mana. Ina ruwanki da ni?" Ta ce, "To Allah ya bada haƙuri." Ta ci gaba da cin abincinta. Daga nan shiru ya ƙara tsatsawa tsakaninsu. Ammar ya mai da hankalinsa sosai akan wayarsa. Tana cikin cin abincin aka kira Ammar a waya. Bata san waye ba sai ji ta ya ce, "A'a, ba sai kun zo ba, bacci take yi, ku yi zaman ku kawai." Buɗe baki ta za ta yi magana ya galla mata harara. Ta ja bakinta ta yi shiru, ya kashe wayarsa. Ya ci gaba da danna waya. Cikin shagwaɓa ta ce, "Wasu waye za su zo kace kar su zo?" Shiru ya mata ya ƙi kula ta. Ta ture kayan abincin tana tura baki. "Ni ka wani zauna ka ƙi kula ni, an ce za a zo ka ce ba za su zo ba. Ni gaskiya ka ce su zo don Allah." Wata uwar harara ya mata wanda ya tilasta mata yin shiru. Ta miƙe ta kai kwanukan da ta karya kicin ɗin ta ajiye. Ta dawo ta zauna ta zuba wa Ammar ido. Har yanzu kanta yana mata ciwo. Ammar ya mai da kai sosai akan wayar sai yana gyam. Kallonta take yi, yayi mata kyau sosai. Ina ma zai kula ta ci hira a ranta ta ce, "A sannu zan sauke wannan halin naka in dai ni ce." Fashewa ta yi da kuka. Ammar ya ɗago da sauri ya ce, "Ke lafiya? Me haka?" Ta lanƙwasa, "Ni fa kaina ne yake min ciwo." Ammar ya ce, "Shine zaki min kuka? Wannan koke-koken da kike yi ba dole kanki yayi ciwo ba. Ki yi min shiru ni in duba magani in baki." Yan magana yana miƙewa. Yana tafiya ta yi murmushi. Bayan tafiyar ta ɗaki ta kwanciyar ta akan kujerar da ya tashi. Ya dawo da magani a hannunsa da ruwa miƙa mata. "Ni gaskiya ba na son magani, ki ƙyale ni zai daina." Haɗe rai ya ce, "Ke kika kuma yi min kuka sai na ɓata maki rai, tashi ki karɓa." Ta tashi zaune ta sa hannu ta karɓa, ta balle ɗaya za ta ƙara ɓalla ce, "Ke baki da hankali? Maganin har nawa za ki sha? To manya ba guda biyu suke sha ba?" Ta faɗa kamar za ta yi kuka. Hararta ya ce, "Su waye manya?" Ya sa hannu ya karɓe na hannunta da ta ɓallo ya raba biyu ya miƙa mata rabi ya ce, "Ungo." Tsayawa ta tana kallon ta ce, "Rabi fa ka bani." "Yi rabin, ba ta kai ki sha guda ba. Karama da ki za ki sha magani har biyu saboda shirme? Da masu kemis sun fito yanzu da na ruwa zan siyo maki." Ya magana in very serious tone yana wani haɗe rai. Wata uwar dariya ce ta kama Fida, amma ya mugun raina mata hankali. Ita ce ya kamata ta sha magani na ruwa sai ka ce jaririya. Ta gimtse dariya ta aran ta ce, "Lalle yayi Ammar, mu je a haka. Ka shirya ganin ƙuruciya samfar samfar da yaranta, za ka gane ka ce min yarinya kuma kwaila da ni kake zancen. Zan maka aikin yara kala kala." Haka Ammar ya kwanta yana mamakin Mufida. Da gari ya waye Ammar bai tashi da wuri ba, bacci yake har kusan ƙarfe 8 na safe. Mufida ta shiga kicin ta dafa ti tun dare. Ammar ya shigo da bread. Ta yi amfani da ƙwannan da albasa da kuma naman jiya da suka kasa ci ta sarrafa biredin nan ta gasa. Har ta kama Ammar bai tashi daga bacci ba. Ɗakin da ta tafi domin ta yi wanka kafin ya tashi. Amma har ta fito ta kintsa jikinta bacci yake yi. Ɗakinsa ta tafi, tana zuwa ta tarar yana ta baccinsa. Kan gadon ta hau ta ɗan tsira masa ido. A fili ta murmushi ta ce, "Masha Allah, mijina ya fi na kowa kyau." Ta ɗan daki filan da yake kai tana faɗin, "Mijin so, ka tashi haka, baccin ya isa fa." A hankali yake buɗe idonsa har ya buɗe su duka ya sauke akan kwailarsa. Bakinta raɗau da jan baki. Ta yi ɗare-ɗare akan gadonsa. Ƙura mata ido ba tare da ya ce komai ba. Ga ƙamshin turarenta mai daɗi yana ratsa shi. Sai sake lumshe ido yake yi. Murmushi ta ce, "Good morning baby. Na dafa ma ruwan wanka, in kai sai ka fito mu karya."
Yadda ta fita daga ɗakinsa a zuciye daren jiya da yi zaton za ta kula shi ba. Wani ƙarin mamakin wai har ta san ta dafa masa ruwan wanka. Yanayin kallon da yake mata ne yasa ta tsargu. Don haka ta juya ta sauka ta bar ɗakin. Ta koma falo tana jiransa. Ko da ya fito falon, ƙamshi ne daban-daban yake dukan hancinsa. Ya samu guri ya zauna har ta jere komai na breakfast ɗin. Ta kalle shi a shagwaɓe ta ce, "Na gaishe ka amma ka ƙi amsawa ko? To sannu, lafiya ƙalau." Ya ƙarasa magana yana ƙoƙarin janyo flask ɗin shayi. "No, tsaya in zuba maka." Ta haɗa masa tea. Gurin zuba madara tana zuba spoon ɗaya ya ce, "Ya isa haka." Tab, spoon ɗaya? Gaskiya ni spoon ɗaya ya yi min kaɗan. Shiru ya fara shan tea ɗinsa, ya kalle ta ya ce, "Ina biredin?" Plate ta miƙo masa ɗauke da biredin da ta sarrafa. Ya kalli biredin ya ce, "Meye wannan?" "Ka ci, ka ci ka ji mana." "Biredin kika wulaƙanta ya koma haka?" "Ni ban wulaƙanta ba, ka ci ka ji da daɗi." Girgiza mata kai ya ce, "Ba zan ci ba." Hannu ta ta ɗauko biredin ta matsa kusa da Ammar, ta kwantar da muryarta sosai ta ce, "Dan Allah ya yi Ammar, ka ci. Na yadda idan babu daɗi na wulaƙanta maka abinci, kamar duk hukuncin da ya dace da ni, dan Allah." Yadda ta magana ne cikin sanyin murya ya sa ta bashi tausayi. Hannu ya sa zai karɓa, ta ɗan girgiza masa kai ta miƙa masa bakinsa. Ya buɗe baki ta saka masa. Ai ba ƙarya biredin nan ba ƙaramin kaiwa Ammar yayi ba, dan yayi taste sosai a bakinsa. Mufida ta san idan ta yi magana zai iya mazewa ya fasa ci, don haka bata ce komai ba, ta ƙara miƙa masa wani. Ba kunya ya amshe abinsa ya taune ba tare da ya ce komai ba. Za ta kuma gutsurowa ya ce, "Banni in ci da kaina, zuba naki ki ci." Murmushi kawai Mufida ce ta ce, "Shikenan zan ci, gama cin naka." Ammar ya ci biredin nan sosai tun ba ƙaramin daɗi ya yi ba, sai ji da aka sarrafa biredin zuwa wani abin daban ya fi biredin daɗi ma. Amma bai iya buɗe baki ya ce ya yi daɗi ba. Ya kammala ci ta miƙa masa tishu ya goge hannunsa da bakinsa. Har zai tashi ta kalle shi cikin salon kashe murya ta ce, "Mijin baby, baka ce komai ba. Ya yi daɗi kuwa?" Dan kallon ta ya maje tare da ɗan tsuke fuska ya ce, "Ba wani daɗi, na dai ci ne kawai maganin yunwa."
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ni Muhammad ba nake muku fata.